Dausayin shirya na 26. Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahma, yana cewa dukkan abin da ka ji na yabo a cikin Alkur'ani, to za ka tarar sakamakon ilimi ne yasa aka yi wannan abu. Hakanan dukkanin abin da ka ji na zargi a cikin Alkur'ani, to za ka tarar sakamakon jahilci ne yasa Allah ta'ala ya zargi wannan abin. Don haka mu tashi tsaye wajen neman ilimin addini. Dausayin shirya na 27. Soyayyar Allah ta'ala tana gadar mabawa da soyayyar mutanen kirki. Haram bin Hayyan, Allah ta'ala ya yi masa rahama, yana cewa duk lokacin da bawa ya fuskanci Allah da zuciyarsa, Allah zai fuskantar da zukatan muminai gare shi, domin zai sanya ƙaunar wannan bawa a zukatansu. Dausayin shirya na 28. Ka taskace hutunka sai ranar da ka shiga kabari, kuma ka taƙaita wasanni da bacci, ka shagaltu da ibada, domin akwai wani bacci a gabanka wanda wayewar garinsa shine ranar alkiyama. Dausayin shirya na 29. Alhassanul Basari, Allah ta'ala ya masa rahama, yana cewa ku yawaita yin abota da muminai, domin Allah ta'ala zai ba su ceto ranar alkiyama. Don haka idan mutum yana neman wanda zai yi aboki da shi, to ya nemi mumini. Dausayin shirya na 30. Yana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yakan ce: Allahumma gfirli zambi wa wasi'li fi ɗari wa barik li fi rizqi. Ma'ana, ya Allah, ka gafarta min zunubaina, ka yalwata min a gidana, ka yi min albarka a cikin arzikina. A duba littafin Sahihul Jami', kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne hasan.